بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan lokaci a cikin darasin da muke yi na Mustalah al-Hadith, bayan lokaci mai tsawo saboda wasu ayyuka. To yau za mu ci gaba da wannan karatun da muke yi a Mustalah al-Hadith. Yau za mu tashi al-Matlabu Thani al-Aziz. Mala ya ce al-awwal ta'rifu. Alif lughatan sifatun mushabbaha min azza ya iz bil kasr, ay qalla wa nadar, aw min azza ya az bil fath, ay qawiya washtadda, wa summiya bidhalika imma liqillati wujudihi wa nudratihi, wa imma liquwwatihi bimaji'ihi min tariqin akhar. Ba istilahan أن لا يقل رواته عن اثنين في جميع طبقات السند. هذا هو التعريف اصطلاحا. الثاني شرح التعريف، يعني أن لا يوجد في طبقة من طبقات السند أقل من اثنين. أما إن وجد في بعض طبقات السند ثلاثة فأكثر فلا يضر، بشرط أن تبقى ولو طبقة فيها اثنان، لأن العبرة لأقل طبقة من طبقات السند.
وإذا ما انوجدش؟
هذا التعريف هو الراجح لما حرره الحافظ بن حجر. وقال بعض العلماء إن العزيز هو رواية اثنين أو ثلاثة، فلم يفصلوه عن المشهور في بعض صوره. الثالث مثاله. مثاله ما رواه الشيخان من حديث أنس والبخاري من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. ورواه عن أنس قتادة وعبد العزيز بن صهيب، يعني طبعا عبد العزيز بن صهيب هو البناني. ورواه عن قتادة شعبة وسعيد. ورواه عن عبد العزيز إسماعيل بن علية وعبد الوارث. ورواه عن كل جماعة. الرابع أشهر المصنفات فيه. لم يصنف العلماء مصنفات خاصة بالحديث العزيز، والظاهر أن ذلك لقلته ولعدم حصول فائدة مهمة من تلك المصنفات. وهذا رسم توضيحي للمثال. توضيح المثال بالرسم. رواة الحديث في كل طبقة من طبقات السند، مثلا البخاري ومسلم. البخاري ومسلم. البخاري ومسلم أخرج هذا الحديث عن أنس، وروى هذا الحديث عن أنس قتادة وعبد العزيز بن صهيب. وكذلك رواه البخاري عن أبي هريرة، يعني رواه البخاري من طريقتين، طريقة أنس وطريقة أبو هريرة. إذن اسم الطبقة عدد رواتها، يعني الطبقة الصحابة، عدد الرواة اثنان، قتادة وعبد العزيز بن صهيب هما تابعيين. طيب، قتادة عبد العزيز التابعون اثنان في هذا السند. ثم روى عن قتادة هذا الحديث شعبة وسعيد. وروى هذا الحديث عبد العزيز بن صهيب إسماعيل بن علية وعبد الوارث. إذن أتباع التابعين هنا أربعة: شعبة، سعيد، إسماعيل بن علية، عبد الوارث. أتباع التابعين أربعة.
فهذا حديث يسمى عزيزا لأنه لم يقل رواته عن اثنين في جميع طبقات السند، وإن زاد في بعض طبقات السند من اثنين. A wannan karatun mai tsawo da muka karanta yau, karatun yana da tsawo haka kaɗan. Malam ya ce al-matlabu sani, ma'ana bincike na biyu, al-aziz. Yau za mu yi bincike akan hadisin da ake kira al-aziz. Na farko ta'arifo. Alif, Malam ya ce lugatan, ta'arifin wannan hadisi, yadda hadisin, ma'ana wannan hadisi ne. Lugatan sifa mushabbaha, wata al-aziz sifa ce mushabbaha min azza ya iz bil kas, azza ya iz, ai sai a yi mishi kasra, ai qalla wa nadir, wata abun yayi karamci kuma nadir ake samun shi, ba koyo shi ba, yana da karamci sosai da sosai. Imma li quwwatihi bi maji'ihi min tariqin akhar, wato ko kuma saboda ƙarfinsa an yi mai summe bizalika, imma li qillati, na'am, afwan, aw min azza ya az, wancan azza ya iz ay qalla wa nadar, aw min azza ya az bil fath, az, wancan kuma iz na ay fataha, ay qawiya wa ishtadda, wato yayi ƙarfi, abun yana da ƙarfin samuwa sosai da sosai, yana da wuya. Wasu mai bizalika an yi mai suna al-aziz imma li qillati wujude, ko saboda karamcin samuwarsa, wa nudrate, kuma abu ne nadir ƙwarai ake samunsa ba koyo shi ba. Wa imma li quwwatihi, ko kuma saboda ƙarfinsa, bi maji'ihi min tariqin akhar, saboda ya zo wata hanya ta daban, saboda haka aka yi mai suna al-aziz. To wannan a lugha kenan, a harshen Larabci. Ba istilahan, alla yaqilla ruwatuhu an isnain. Wato istilahi, hadisin da yake masu ruwayarsa kada su kasa zama biyu fi jami'in tabaqatis sanad. Wato abinda ake ce ma hadisi azizi shine hadisin da marwaitansa a tabaka ta isnadinsa ba su kasa mutum biyu ba, ko da sun kai uku ba laifi, in dai ba su kasa mutum biyu ba, to wannan ana kiransa hadisi azizi, hadisi mabuwayi a wurin ruwaya, mai ƙarfi ne ma'ana. To wannan shi ake kira hadisi al-aziz, yani hadisin da zai la yaqillu ruwatu an ithnain fi jami'i tabaqati sanad. Wannan shi ake kira al-aziz. So asani sharhu ta'rif, na biyu sharhin wannan tarifi, bayani akan wannan tarifi. Yani malam ya ce abinda ake nufi da haka, Allah yujadu fi tabaqati min tabaqati sanad aqalla min isnain, kada a kasa samu a kowace tabaka daga cikin tabakokin isnadin wannan hadisi a kasa samun mutum biyu. Amma in wujida fi ba'd tabaqati sanad salasa, amma ko an samu mutane uku a sashen wasu tabakokin na hadisi, fa aksar, kuma sun wuce uku sun kai huɗu, fala yadur, malam ya ce wannan ba zai cutar ba. Ko da an samu fiye da biyu ya kai uku ko ya kai huɗu, wannan ba zai cutar ba, duka daidai ne. Bi sharɗi an tabqa walau tabaqatun wahida fiha ithnan, amma da sharaɗin ya kasance an samu ko da ɗabaka guda ce cilo akwai mutum biyu a ciki. Wannan shine sharaɗi. In dai za a samu mutum biyu a cikin tabaka ko da guda ce, to wannan ana kiransa hadisi azizi. Ko da an samu a wani ɗabakan an samu mutum uku ko mutum huɗu, to wannan ana kiransa aziz. Lan al-ibra li aqalli tabaqa, domin abun lura wurin hukunci ga hadisi azizi shine aqallu tabaqa min tabaqati sanad, da aƙalla ake hukunci a samu mutum biyu at least. Haza huwa ta'rif ar-rajih, wannan shine ta'rifi ar-rajih in ji malam. Lima harara al-hafiz ibn Hajar, saboda tahariri wanda Hafiz ibn Hajar yayi, ya harara wannan sosai, ya tsame, ya bincike, ya rairaye, an fito da wannan shine ƙarshe wajen, yani ya zama tarif jami wa mani. Saboda haka wannan shine ya zama rajih. Wa qala ba'd al-ulama inna al-aziz huwa ruwat ithnain. Wasu malamai kuma suka ce ba wannan ne aziz ba, abinda ake ce ma aziz shine hadisin da yake mutum biyu suka ruwaito, au salasa, ko mutum uku, shi ake kira hadisi al-aziz. Hadisin da mutum biyu suka ruwaito shine ake kira Shine ake kira al-aziz, ko kuma mutum uku shine ake kira. Falin fasilu an mashhur, amma ba su bambanta shi da hadisi wanda yake mashhuri ne ba fi ba'd suwar, a sashen surorinsa. Saboda haka aka ce wannan tarifi na sama huwa at-tarifur rajih. Salis misalu, to menene misalin wannan hadisi? Hadisi mai wuyar samu, hadisin da aka samu tabaka mutum biyu, alal aqal a samu tabaka guda akwai mutum biyu, amma sama akwai mutum uku ko mutum huɗu. To ga misalin sa, ma rawahu shaykhan, shine abin da Bukhari, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito min hadisi Abi Huraira, na hadisin Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku ba zai imani ba sai na kasance ni ne mafi soyuwa gare shi a bisa mahaifinsa, kuma ni ne mafi soyuwa gare shi a bisa ‘ya'yansa, kuma ni ne mafi soyuwa gare shi mutanen duniya.
وأبو تامر. English حبيبي.
Ka fi son annabi akan kowa. To wannan mutum shi ake kira, wannan hadisi shi ake kira hadisi azizi. Wato hadisi azizi shine waya ta farko. Mun ba da misalin sa a karatun da ya gabata da mun ba da misalai da yawa. Muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Idan aka samu wannan, to shi ake kira hadisi azizi. Yanzu za mu baka ɗabaka shi mutum biyu, amma wata tsabakogin ya kai mutum huɗu. Dama misali ya basuwa da wannan. Wa rawahu an Anas Qatada. Wannan hadisi wa ya rawaito shi daga Anas? Shine Qatada bin Du'amat as-Sadusi. Shi ya rawaito shi daga Anas da kuma Abdulaziz bin Suhaib al-Bunani. Wa rawahu an Qatada Shu'ba. Shi kuma wannan hadisi Shu'ba ya rawaito shi daga Qatada, kuma haka Sa'id ya rawaito shi daga Qatada. Wa rawahu an Abdul Aziz. Kuma wannan hadisi an rawaito shi, wani ya rawaito shi daga Abdul Aziz wanda ake kira Sama'il ibn Ulayya, ya rawaito shi daga Abdul Aziz.
I dey tell you,
Sannan haka Abdul Waris ma ya rawaito shi daga Abdul Aziz. Wa rawahu an kullin jama'a, daga kowanne daga cikin wannan ruwa da kuma jama'o'i masu yawa sun rawaito wannan hadisi. Kowanne daga cikin su jama'a masu yawa sun rawaito wannan hadisi.
The noise
Wannan shine misalin hadisi da wanda suka rawaito shi.
The noise for this guy video dey too much. I wan try bring am down.
Zai ma na yadda za ka gane mutum biyu sun fita, sannan
I wan try take am Like, I wan try take am off, but I don't know how to take am.
daga cikin ɗabakar shi. Arabi asharul musannafat fi, na huɗu shine littafan da aka yi rubutun wannan littafi azizi. An rubuta littafai na musamman don hadisi azizi. Malam ya ce lam yusannif ulama musannafat khassa, malamai ba su sannafa wasu littafai keɓe ba bil hadisi aziz, sun yi shi ne saboda hadisi azizi kawai. Ba a samu wannan littafai kawai don hadisi azizi, kamar yadda muka yi hadisi mashhuri muka ce ga ashar musannafat fil hadisi mashhur. To wannan babu shi a cikin hadisi al-aziz. Wa zahir anna zalika liqillati, abin da az-zahir shine wannan saboda hadisin yana da karanci, baya da yawa. Wa li adami husul fa'ida, kuma saboda ba wata fa'ida muhimma min tilkal musannafat, daga waɗancan littattafan da za a rubuta, sai yasa ba su yi rubutu a kan shi ba, suka yi mai littafi guda nashi da kansa. Wa hadha rasmun tawdihi lil misali, wannan tabulation za ya gwada maka misalin wannan hadisi ne. Ruwatul hadisi fi kulli tabaqa, to gashi nan ya ce wanda suka ruwaito wannan hadisi ga kowa sana. Masalan al-Imam al-Bukhari wa Muslim sun fitar da wannan hadisi daga Anas ibn Malik. Shi kuma Anas ibn Malik almajiransa Qatada da Abdul Aziz ibn Suhaib sun ruwaito wannan hadisi gare shi. Sannan Imam al-Bukhari ya sake fitar wannan hadisi an tariqi Abi Huraira. Hanya biyu kenan, ga Anas ibn Malik ga Abu Huraira. To kaga ismu tabaqa as-sahaba, saboda haka adadin ruwat su ne ithnan. An samu mutum biyu daga cikin ɗabaka na masu ruwaya na sahabbai, wato Anas da Abu Huraira su suka ruwaito wannan. To kaga dama ya ce ma alal aqalla a samu tabaka wadda ta ruwaito mutum biyu kawai, saboda ya ce ma al'ibra li aqalli tabaqa min tabaqati sanad. Al'ibra ana lura da aqallu tabaqa min tabaqati sanad shine al'ibra kawai.
Shine abin lura daga cikinsa. To ko da an samu mai huɗu, wannan ba illa ba ne. To saboda haka ya kawo ma wannan Bukhari, Muslim sun ruwaito daga Anas, sannan Bukhari ya sake ruwaito shi daga Abu Huraira. Kaga an samu sahabbai guda biyu, a adadin ruwa kenan su ne guda biyu. Sannan nan an samu daga Anas, Qatada da Abdulaziz bin Suhaib al-Bunani sun ruwaito shi daga Anas. To kaga wannan an samu tabi'un sun ruwaito. Su tabi'un guda nawa ne? Qatada da Abdulaziz. Kaga tabi'un an samu mutum guda biyu wanda suka ruwaito shi, su ne Qatada da Abdulaziz. To sannan su kuma atba'ut tabi'in an samu Shu'ba da Sa'id da Isma'il ibn Ulayya da Abdul Waris. Kaga an samu mutum huɗu sun ruwaito wannan hadisi. Wannan biyu, Shu'ba da Sa'id, sun ruwaito daga Qatada. Shi kuma Abdulaziz ibn Suhaib an samu Isma'il ibn Ulayya da Abdul Waris sun ruwaito wannan hadisi daga gare shi. To kaga tabaqatu atba'ut tabi'in an samu mutum nawa? An samu mutum huɗu sun ruwaito shi. Amma al'ibra bil aqal, su ne ake so guda biyu waɗancan da aka samu na Qatada da Abdulaziz, saboda hukunci ya fito a fili-fili kowa ya gane. Fa haza hadisin yusamma azizan. To wannan hadisi ana masa suna aziz. Lannahu lam yaqil ruwatu an isnayn, saboda marwaitan ba su kasa mutum biyu ba, fi jami'i tabaqati sanad, a cikin dukan tabakokin isnadi. Wa in zada fi ba'd tabaqati sanad an isnayn, duk da ya samu karuwa a wasu ɗabakoki na isnadi daga mutum guda biyu, ta amma dai an samu mutum guda biyu wanda yake su ne ake son a fitar da hukuncin hadisi ta hanyar su, a ce wannan hadisi ne al-aziz. To saboda haka a karatunmu na yau, ya jama'a, mun san menene aziz. Aziz mun ce sifa mushabbaha ce min azza ya is, ko kuma ma'anar shi kalla wa nadur, ya yi karanci ko ya yi wannan, ko kuma asalul kalima min azza ya azu bil fath, ay qawya washtad. Kaga mun san ta'arifin sa lughatan. To sai istilahi, mun ce Allah ya qillu ruwatu an isnayn fi jami'i tabaqati sanad, shine hadisin da ba a samu ƙasa ga masu ruwaya biyu ba a cikin dukan tabakokin isnadin ruwat na hadisi. To wannan shi ake kira hadisi azizi istilahan. To kaga mun san lugha, mun san istilah. Sharhu tarif sun gaya mana cewa al'ibra bil aqalliya, ba na sama ake lura da su ba, na ƙasa at least a samu mutum biyu, in an same su shi kenan. Su kuma shine Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ya ce wannan shine tarifin rajih. Duk da wasu malamai ba su bambanta shi tsakanin shi da mashhuri da azizi da mashhuri ba, suka ba shi tarifin mashhuri, ba su bambanta ba a cikin surorinsu, wanda yake mun yi bayanin mashhuri a darasin da ya gabata. Sakan haka suka ba da misali da hadisin da Bukhari, Muslim suka ruwaito daga Anas da Abu Huraira, su kuma almajirai na ƙasa suka ruwaito, shine hadisin la yu'minu ahadukum hatta yakuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. To kaga wannan hadisi Qatada ne ya ruwaito shi daga Anas, haka ma Abdulaziz ibn Suhaib shi ma ya ruwaito shi daga Anas. Duka waɗannan ruwat ne an Anas ibn Malik radiyallahu anhu. So kaga su kuma aka samu Shuba da Sa'id sun ruwaito gare su, shi kuma Abdulaziz, Ismail ibn Ulayya da Abdulwari suka ruwaito wannan hadisi, su kuma na ƙasan suka ruwaito daga na ƙasansu. To wannan ba a rubuta wani littafi takamaimai don inda za ka ga wannan hadisi ba, babu shi. Amma za ka cince shi kamar yadda nan mun tsinto shi ne a Bukhari da Muslim da wasu littafai waɗanda malam bai kawo ba sun fitar da wannan hadisi ne. To saboda haka, saboda karamcinsa ko saboda ba wata fa'ida, sai yasa ba a yi rubutu na musamman a kansa ba. Sannan malam ya yi muna graph na sanin yadda za ka san inda mutum biyu suka fito da inda mutum huɗu suka fito a wannan hadisi din. To kuma da wannan ne muka zo ƙarshen wannan karatun namu na mustalahul hadis. Sai wani darasi na gaba in Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wanna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.